Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Shirin gwamnatin Kenya na rihe sansanin 'yan gudun hijirar Dadaab mafi girma a duniya ya gamu da cikas. Kotu ta ce matakin ya saɓa wa tsarin mulki. Yamutsi ya kaure a Majalisar Dokokin Afirka ta Kudu yayin da 'yan adawa ke ƙoƙarin hana shugaba Jacob Zuma yin jawabi ga al'ummar ƙasar. Kansan mama tana shafan miliyoyin mata a kowace shekara. To amma ko kun san cewa kashi 1% na masu irin wannan kansar maza ne? Babbar kotu a Kenya ta dakushe yunkurin gwamnati na rihe sansanin 'yan gudun hijira mafi girma a duniya, wato Dadaab, wanda ke kan iyakar Kenya da Somaliya. Mahukuntan Kenya suna nema su mayar da 'yan gudun hijirar Somaliya gida. Sansanin na Dadaab yana ƙunshe da mutane fiye da 300,000. Ga dai rahoton Ibrahim Mishinyawa.
Sama da shekaru 20 kenan Kenya ta zama gida ga iyalai da dama daga Somalia waɗanda suka tsero daga ƙasar da yaƙi ya daidaita, kuma sama da kashi 95 cikin 100 na 'yan gudun hijirar da ke sansanin na Dadaab daga Somalia suke. Sansanin, wanda ke tsakanin iyakar Somalia da Kenya, ya zama wani yanki na cin kasuwa da cinikayya wanda ke taimakawa tattalin arzikin arewa maso gabashin Kenya. To sai dai kuma jami'an Kenya na iƙirarin cewa ƙungiyar Al-Shabab na amfani da sansanin a matsayin maɓoya kuma wajen da suke shirya hare-haren da suke kaiwa a Kenya. Kan wannan ne yasa gwamnatin ta ba da sanarwar rufe sansanin na Dadaab. Tuni aka mayar da wasu 'yan gudun hijirar Somaliya lokacin da aka tsawaita wa'adin rufe shi zuwa watan Mayu, yayin da ake dakon sakamakon sasantawar da ake. Wasu ƙungiyoyin da ke kamun kafa sun shigar da ƙara suna ƙalubalantar matakin rufe sansanin da cewa nuna wariya ne kuma ya saba dokokin ƙasa da ƙasa. Yanzu kuma wani alƙalin babbar kotu ya yanke hukuncin cewa kwashe 'yan gudun hijirar Somaliya ta ƙarfi zai kai ga musgunawa wata al'umma kuma ya saba kundin tsarin mulki. Don haka yanzu an buƙaci gwamnatin da ta fara dawo da ayyukan da aka saba yi a sansanin. Sai dai kuma gwamnatin ta ce ba za ta saduda ba, za ta ɗaukaka ƙara.
Yanayin da ya sa aka ɗauki wannan mataki bayan sama da shekaru 25 yana nan bai sauya ba. Don haka a matsayinmu na gwamnatin da 'yan Kenya ne farko a gabanta, muna ganin ya kamata a soke wannan hukunci. Don haka ne kuma za mu ɗaukaka ƙara.
Tilas ne gwamnatin Kenya ta san da cewa hanya ɗaya da za ta iya rufe sansanin shine a hankali, amma zaɓar sabon shugaban ƙasar Somaliya da aka yi cikin ruwan sanyi ya sa ana fatan samun ƙarin zaman lafiya da zai sa 'yan gudun hijirar komawa ƙasar don raɗin kansu.
To akwai wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu idan kun shiga shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. An sami yamutsi a Afirka ta Kudu inda 'yan sanda suka riƙa harba gurneti mai ɗumauta jama'a a ƙofar majalisar dokokin ƙasar a Cape Town don raba masu hwaɗa. A cikin zauren majalisar ma an ba hamata iska lokacin da aka hitar da wasu 'yan adawa da ƙarhin tsiya bayan sun so su hana shugaba Jacob Zuma gabatar da jawabinsa na shekara-shekara. Rahotanni daga birnin Port Elizabeth na nuna cewa shugaba Zuma yana ci gaba da shan suka kan taɓarɓarewa tattalin arziki da cin hanci da kuma nuna fifiko ga wasu. Ga dai rahoton Suwaiba Ahmed.
Halin da ake ciki a Port Elizabeth na iya zama mai tsauri. Birni ne da cin hanci da rashawa ya lalata kuma aka yi watsi da shi. Wannan yankin ya zama abin da ake kira kwarin banɗaki. Ya kamata a ce a nan akwai gidajen da za su ɗauki dubban iyalai. To amma sai aka gina banɗakuna kawai, babu gidajen.
Sun faɗa mana cewa cikin watanni 3 za a gina mana gidaje, amma shekaru 3 yanzu.
Yayin da talakawa ke shan wahala a wajen nan, masu iko kuwa sun samu damar wawasar dukiyar gwamnati ne. 'Yan Afirka ta Kudu da dama sun ɗora alhakin hakan ne akan shugabanni da ma abubuwan da shugaba Jacob Zuma ya yi, inda ake zarginsa da cin hanci, yanzu kuma an same shi da laifin ɓannatar da kuɗaɗen gwamnati akan gidan kansa.
For as long as President Zuma is in power, South Africa is heading for the
Muddin dai Jacob Zuma ne ke shugabanci, to Afirka ta Kudu ta kama hanyar durƙushewa. Saboda idan yana mulki, wannan wawasar kuɗaɗen gwamnatin da ake zai janyo mutane su fusata sosai.
Jam'iyyar ANC ta yi aiki, don haka ne kai ma kanka kake nan yau kuna bikin samun 'yancin kan Afirka ta Kudu.
To sai da iskar sauyi na kaɗawa, inda tsohon ɗan adawa a Port Elizabeth ke cewa za su iya gyara birnin, kuma ma waye san ko su ne za su samu nasara a dukkan faɗin ƙasar a shekara ta 2019. Wannan shine saƙon da ke ta samun karɓuwa ga jama'a, kuma ƙalubalen da kowace jam'iyya ke fuskanta na da ɗimbin yawa.
To bari kuma mu je ga wasu labaran duniyar. Shahin Twitter na shugaba Muhammadu Buhari ya wallafa hotuna biyu na shugaban a wani yunkuri na neman kawar da jita-jitar da ake yi game da ƙoshin lahiyarsa. Shugaba Buharin yana nan Birtaniya kuma ya ɗage lokacin komawarsa gida bayan likitoci sun ba shi shawara. Jami'an gwamnatin Najeriya sun sha ƙaryata cewa ya rasu ko kuma ba shi da lahiya sosai. Gwamnatin Najeriya ta karɓe iko da kamfanin jiragen sama mafi girma a ƙasar, wato Arik, don kare shi daga durƙushewa. In ji ministan sufurin jiragen saman ƙasar, yana fatan sauyin zai farfaɗo da harkokin kamfanin. Arik ɗin ba shi kaɗai ne ke fama da matsaloli a Najeriya ba. A 'yan watannin nan kamfanonin jiragen sama a ƙasar suna fuskantar matsalar ƙarancin mai da ke janyo musu cikas a aikace-aikacensu. Sabuwar gwamnatin Ghana ta ce ta kasa gano motoci fiye da 200 waɗanda jami'an tsohon gwamnati suka yi amfani da su. To amma wani tsohon minista ya ƙaryata zargin. In ji shi, sabuwar gwamnatin tana so ne kawai ta sayi sabbin motoci. Cutar sankara ko kansa na shafan miliyoyin jama'a a duniya, kuma kansan mama ta hidawan mata akan maza nesa ba kusa ba. A cikin wannan rahoton muna ɗauke da labarin Giles Cooper a nan Birtaniya, wanda ke fama da sankaran mamar wadda kuma ta shahi wasu 'yan uwansa biyu maza. Dole sai da aka yanke masa dukkan maman nasa bayan an gano yana ɗauke da cutar. Kade Haruna Shehu Mararraba Jos da ƙarin bayani.
Giles Cooper daga Conderton yana samun sauƙi daga cutar sankarar mama da kuma rashin nonuwansa duka biyu saboda yanke su da aka yi.
Ta wani ɓangare bana mamaki, ta ɗaya ɓangaren kuma ina mamakin cewa ina da kansa.
Bai yi mamaki ba saboda cutar ce ta kashe mahaifinsa da kawunsa.
Wannan mahaifina ne Steven, ya yi fama da sankaran mama a shekarar 2004. Wannan kuma kawuna ne, ɗan uwan mahaifina wanda ya mutu a shekarar 2007.
An gano ya kamu da cutar sankara ne shekaru 2 da suka wuce.
Mutum baya samun ƙwarin gwiwa, baya iya kallon sakamakon gwaje-gwajen da aka yi, saboda an yi amfani ne da sanin cutar da aka yi a mata don ba a san abubuwa a kanta a jikin maza ba.
Maza masu fama da sankarar mama ba su kai kashi 1% na masu fama da cutar ba. Amma duk da haka Giles yana gani an fi mayar da hankali akan mata, abin da har ya sa ya yi korafi ga ƙungiyar da ke yaƙi da sankarar mama. Fiye da dala miliyan 2 ne ƙungiyar yaƙi da sankarar maman ta zuba wajen gudanar da bincike a cibiyar binciken cutar kansa da ke London.
Muna bincike ne don abubuwa biyu. Na farko, don mu gane waɗanne mazaje ne ke cikin haɗarin kamuwa da sankarar mama. Na biyu kuma dalilin da yasa suke kamuwa da ita.
Har yanzu Giles yana zuwa asibiti bincike akan lafiyar shi, kuma abin mamaki shine cutar sankarar maman ba ta da nasaba ta gado a zuriyarsu, amma yana fatan zuwa binciken da yake yi London zai taimaka.
To a fagen wasanni, hukumar ƙwallon ƙafar Turai UEFA za ta buƙaci a bata gurabu 16 daga cikin 48 yayin da ake shirin ƙara yawan ƙasashen da za su je gasar duniya ta 2026. UEFA za ta kuma nemi a keɓe tawagogin Turan a zagayen farko. A watan Mayu ne FIFA za ta tabbatar da yawan ƙasashen da za su gasar cin kofin duniyar daga kowace nahiya. Mai riƙe da kofin ƙwallon ƙafa Afirka wato Kamaru ta yunƙuro da matsayi 29, inda a yanzu ita ce ta 33 a duniya a ma'aunin FIFA. A Afirka ma Kamarun ta gusa daga 12 zuwa ta uku. Masar, wadda ta sha kashi a hannun Kamarun a gasar kwanan nan ta Gabon, ita ce ta farko a Afirka. A duniya kuma a yanzu ita ce ta 25. A da tana matsayi na 37 ne. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Haka zalika akwai labarai da dumi su a Twitter wato @BBCHausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke muku fatan alheri daga nan London.